So ka gani, a Hausa, bari in ce nan English, sai kuma in ce nan Hausa. So wannan shine Turanci, wannan kuma shine Hausa. Eh, yana da kyau zaka iya haɗa guda biyu duka kana karanta da Hausa da Turanci. Amma abu ɗaya ne shine akwai wani idea, ideology da ya kamata mu sa cewa shi fa Hausa da Turanci suna da matukar bambanci sosai wajen grammar su. Grammar in general, abin da yake nufi shine wato doka, bari ce muku rules and principle, doka kuma da yadda abu yake, yadda za ka yi da yake governing structure formation da za ka yi amfani da ainihin yare. So a Hausa akwai yanayin yadda suke yin nasu, su ma Turanci akwai yadda suke yin nasu. So amma da ni dai ana sani na a Hausa shine daga lokacin da ka san me ka san wasula da baƙaƙe, to sai me, kamar yadda kuka ga ake yi a misali kana koyan, za ka koyi haɗa.